Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake harkar kasuwanci, yana siye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana siye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri da izinin Allah. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa fatahi, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, samun kwastomomi, samun ciniki. To wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana so Allah ya buɗa mata, tana so Allah ya mata fatahi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, samun ciniki, samun kwastomomi. To insha Allah wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, duk ɗan kasuwa namiji da yake harkar kasuwanci yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to kai amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana so jama'a su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ki amfani da wannan sirri. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa siyayya ko inda yake da shaguna na tireda su riƙa zuwa siyayya ko inda yake sayar da motoci ko restaurant ɗinsa ko supermarket ɗinsa ko gidajen mayinka. To kai amfani da wannan sirri, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka sosai insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, samun kwastomomi. Kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninki siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko shagunanki na tireda ko gidajen mayinki. To ki amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki. Za ki ga yadda jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, jama'a su ta zuwa siyayya. To ku yi amfani da wannan sirri don duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, to insha Allah mutum zai yi farin ciki mai yawan gaske da izinin Allah. To shi wannan sirrin, idan ɗan kasuwa namiji yana so zai amfani da shi ko 'yar kasuwa mace tana so za ta yi amfani da shi. To ko mace ko namiji, mutum zai bari ne idan ƙarfe 1 na dare ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, To sai ya zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin. A raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Rahman gaba ɗayanta da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a kwastomomi ciniki zai riƙa zuwa mun ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka sa jama'a su ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah kai ta kawo mun jama'a, kai ta kawo mun buɗe, ka sa kwastomomi su ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa." To ana karanta Suratul Rahman ɗin ne kullum ƙafa 13 tsawon kwana 7. Kullum ƙafa 13 tsawon kwana 7. A rana takwas ta takwas za a samo zabi manya guda biyar, zabi manya guda biyar. To sai a zo sai a yanka su, idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan, wallahi za ka ga buɗi a harkar kasuwancin ka, za ka ga jama'a yanda za su yi ta zuwa siyayya. 'Yan uwa, bisalam.